Ga fili.
Ga mai doki.
Ga mai doki.
Kashi na takwas.
Yau muna kashi na takwas, Alaramma.
Insha Allah.
Kamar yadda muka ce, hadisai ne za mu kawo guda 100. Kuma a irin littattafan da kuke cewa sun inganta, tunda kuka ce su waɗannan hadisai ƙazami da muke zarowa, muka ce suna ƙaryata ayoyin Ƙur'ani, kuka ce a'a, ai fassara Ƙur'ani suka zo yi. Shi yasa muka ce sai mun zaro muku hadisi 100, kuma kowane hadisi sai mun kawo ayar da ya ƙaryata.
Gaskiya ne.
Shi yasa duk wani hadisin da kaga mun zaro shi za mu mangare shi, to ka riƙe, sai kaga ya taba darajar manzon Allah ko darajar sahabbai ko yayi wani cin mutunci ko ya kawo ta'addanci. Duk wani hadisin da bai wannan ba, mun gaya muku ba mu da matsala da shi. Ko shedan ya ruwaito hadisi, in dai ya gaskata Qur'ani, to mu wannan hadisi mun ma yarda da shi.
Gaskiya ne.
Da ya karyata Qur'ani kuma, ba ruwanmu da wanda ya faɗe shi.
Komin darajar shi.
Komin darajar shi. Saurara ka ji. Shi wannan hadisin, Alaramma, cikin Turmuzi ne za mu shiga.
To.
Wai daga cikin sahabban manzon Allah, je daraja irin ta sahabbai. Sai aka ce wani sahabi, to dan uwan shi sahabi ya tafi jihadi wajen yada hanyar Allah. Shi kuma wannan yana nan bai tafi ba. To sai matar wancan sahabin wanda ya tafi jihadi ta zo wurin wannan sahabin wai sayan dabino. Da ta zo sayan dabino, sai ya ce ai dabino nan cikin gida akwai wanda ya yi wannan kyau. Yana shiga da ita, kawai kawai sai rungume ta, sai kiss.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma sahabi ne duka, kuma ana ruwaito hadisi daga wurin wannan sahabin Abu Yusuf ba.
Subhanallah.
Dukka waɗannan hadisan sihahu sitta ɗin nan gabaki ɗaya, su Bukhari, su Muslim, su Tirmidhi, su Nasa'i, kaf suna ruwaito hadisi daga wurin shi wannan sahabin da aka ce yayi wannan cin amana saboda sharri da ƙarya da ake masa sahabbai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma abu ma irin na cin amana, shi wancan ya ce jihadi, matar shi ta zo sayan dabino, ya ce mu shiga gida, akwai dabino da yayi wannan. Ba yaudara ba ce?
Kuma abokin shi.
Kuma abokin shi sahabi, yana shiga wai rungume ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma abun ciwon shine duk waɗannan gayanan suna ruwaito hadisi daga wurin shi.
To.
Yanzu kai ka ce ma wani abu ba shi da ƙarya aka yi ba kawai dan a soki sahabban annabi.
Gaskiya ne.
Ya za a yi wannan abun ya yi sahabban manzon Allah ba?
Abin.
Mu shiga cikin hadisin, alarma, kai tsaye.
Na.
Ba ni Turmuzin.
To.
A ɗaga shi. Kwamfuta ce a ɗaga shi. Ga Turmuzi, Alaramma. Muna hadisi na 3115. An Abil Yusr qal, wato daga Abul Yusr ya ce, atatni imra'atun tabta'u tamran, wata mata ta zo wurina za ta sai dabino. Faƙultu, sai na ce, inna fil baiti tamran aɗaya minhu, cikin gida akwai dabinon da ya fi wannan kyau. Fa dakhalat ma'i fil baiti, sai ta shiga tare da ni a cikin gidan. Fa ahwaitu ilaiha fa qabbaltuha, kawai shikenan sai na kaɗaita da ita, sai na rungume ta, na ci gaba da yi mata kiss. A'a, da na yi wannan abu, fa ataitu Aba Bakarin, sai na je wajen Sayyidina Abubakar, fa zakartu zalika lahu, sai na gaya mashi, na ce ga abin da ya faru ni da wata mata.
Kuna ji ba.
Wane qala, sai Sayyidina Abubakar ya ce, ustur ala nafsik, kum da bakin ka, ka rufa makanka asiri, wa tub, ka tuba, wala tukhbir ahadan, kaka gaya ma kowa ni na gaya maka wannan magana, ishiru. Ya ce falam asbir, sai na kasa yin haƙuri, fa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na je wajen manzo Allah, fa zakartu zalika lahu, sai na gaya mashi, na ce ga abin da ya faru ni da matawa ne. Fa qala, wai sai manzo Allah ya ce, a khalafta ghaziyan fi sabilillahi fi ahlihi bi misli haza? Yace yanzu kai ka ci amana, ka maye gurbin wanda ya tafi yaƙi dan yaɗa hanyar Allah, ka ci amana shi ka je gidan shi, a'a, ka kaɗaita da matar shi, saboda ai ita matar wurin shi ta zo, sai ya shige gida da ita daga sayan dabino. Kenan yanzu malamai islamiyya in sun yi irin wannan abin, gado suka kenan.
Ƙwarai ko.
A'udhu billahi.
Haka yake.
Yanzu wannan tambarin kuke so ku yi mana a addinin musulunci? Mu ci gaba. Ya ce wai sai manzo Allah ce yanzu kai ka mai gurbin wanda ya tafi yaƙi ya da hanyar Allah, kawai ka ci amana shi ga iyalin shi. Ya ce da manzo Allah ya ci gaba da gaya mashi wannan maganganun hatta tamanna annahu lam yakun aslama illa tilka sa'a, sai ji yanda ka san yanzu ne shi sabon musulunta ne, hatta zanna annahu qa wato min ahli nar, har ya zamanin shi kenan ya zama dan wuta. Wa adraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tawilan hatta aw hallahu ilaihi, sai manzo Allah ya shiru yana nan kawai har Allah ya yi mashi wahayi, ya ce mashi wa aqimis salata tarafayin nahari wa zulafan min al-layli, ya ce innal hasanati yuzhibna sayyi'at Zalika zikra lizakirin. Muhallin shahidin sai aka ce mashi to innal hasanati, lalle kyawawan ayyuka, yuzhibuna sayyi'at, wato suna kankare miyagun ayyuka. Saboda haka yanzu da kayi sallah shikenan wannan magana an yahe maka wannan abu. Sai aka ce qala Abul Yusr, sai shi Abul Yusr ya ce fa ataituhu fa qara'aha alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai na zo kusa da manzon Allah ya karanta mana wannan aya. Fa qala ashabuhu, sai sahabbai na manzon Allah suka ce ya Rasulullahi, ya manzon Allah, alihaza khassa amlin nasi amma? Shi yanzu irin wannan gara basa ta shafe shi ne yanzu shi kadai, ko mu ma yanzu duk wanda haka ta faru in muka yi wannan abin shi kenan? Qala, sai manzo Allah ce bal lin nasi amma, wannan bonanza ta shahi kowa. Saboda haka duk wannan abin babu shi bonanza. Wannan hadisi shine ƙarshen wannan hadisi. Aka ce wa haza hadisun hasanun sahihu, wannan hadisi ingantacce ne ga a cikin Tirmidhi. Tambayar da nake so in yi, shin sahabban manzon Allah da Allah ya gaya mana sun yadda da Allah, Allah ya yarda da su?
Ƙwarai ko.
Yaddaddan Allah zai je wannan magana?
A'a.
Kuma zina, sahabban nan fa annabi ya karanta musu ya ce wala taqrabu zina.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Ƙara karanta zairar ta sabka ƙasa.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ‘Yan uwa masu albarka, ine mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bayan sallama, ‘yan uwa masu albarka, idan kun saurari wannan bawan Allah, kamar yadda dai ‘yan uwa suka saba ji, aikinsa na farko da na ƙarshe, kaiwarsa da kawowarsa shine ya zai ƙaryata maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zai ɗauko wani hadisi ya masa fassarar ganin dama, ya wajahar da shi fuskar da ba shi malaman musulunci a duniya suka wajahar da hadisin ba. Abin da ya karanta yanzu hadisin Imamu Tirmidhi ne, hadisi na 3115, babu shakka haka yake. Wannan hadisi ba don sanin su da na yi ba, to da ba sai na bi matanin yadda ya karanta ba, amma akwai buƙatar hakan saboda na san su. Yanzu wani sai ce a'a, matanin hadisin ma ban iya karantawa ba kuma na zo nake raddi. Allah ka kiyaye. Hadisin nan daga Abil Yasar ƙala ya ce atatni imra'atun tabta'u tamran, wata mata ta zo wajena ta sayi dabino. Faƙultu, sai na ce inna fil baiti tamran atyabu minhu, a cikin gidan nan akwai wani dabino wanda ya fi wannan kyau. Fadakalat ma'il bait ma'i fil bait, sai ta shiga cikin ɗaki gidan nan tare da ni. Fa hawaitu ilaiha, sai na karkato zuwa gare ta, fa qabaltuha, na sumbace ta. Fa ataitu Ababakrin, bayan na aikata wannan abu sai abin ya dame ni. Ku yi taking note tun a nan gurin, duk mutumin da ya aikata laifi kuma abin ya zo ya dame shi, wannan yana nuna alamar me? Alamar imani a tare da shi, alamar mai tsoron Allah ne. Fa zakartu zalika lahu, na ambata masa abin da ya faru. Fa qala, sai Abubakar ya ce ustur ala nafsika, wato ka sitirta kanka, ma'ana ka rufawa kanka asiri, ka tuba tsakaninka da mahalicinka. Wala tukbiru ahadan, kakka bai kowa labari. Yace sai falama asibir, sai na kasa haƙuri. Duka wannan yana nuna zurfin imaninsa, zallan tunanin da yake akan yanzu ya tsokani Ubangiji, har ma ga liket an bashi, kai shiru ka tuba ga Allah. Yace sai hankali na ya kasa kwanciya. Fa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na zo wajen manzon Allah. Fa zakartu zalika lahu, sai na ambata masa haka. Qala, sai manzon Allah ya ce akhalabta gaziyan fi sabilillahi fi alihi bi misl hada?
Yanzu ka maye gurbin wanda ya tafi yaƙi saboda Allah akan al'amarin iyalinsa da irin wannan aikin? Ya ce hatta tamanna lam yakun aslamtu, hatta tamannaitu, afwan, lam akun aslamtu illa tilka sa'a, har sai da na yi burin da ma a ce ban musulunta ba daga a baya sai a wannan lokacin. Ma'ana saboda yanda ya ji rashin daɗi da manzon Allah ya faɗi wannan kalma ta zargi a kansa. Ya ce hatta zanantu anni min ahlin nar, ko hatta zanna annahu min ahlin nar. In ka karanta wancan da na karanta da damirin ga'ib kenan, ruwayoyi ne guda biyu, domin a ɗaya ruwayar ma abin da ta ce bayan ya je wajen Sayyidina Abubakar, sai da ya tafi wajen Sayyidina Umar kafin ma ya tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma nan ba muhalli ne na jidali ba. Wa taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tawilan, manzon Allah ya sakar da kansa ya daɗe yayi shiru, hatta auhallahu ilaihi, har sai Allah ta'ala da ya wahayi zuwa gare shi na cewa a qimis salata tarafayin nahar wa zulfan min al-layl innal hasanati yuzhibuna as-sayyi'at zalika zikra lizakirin. Sai da Allah ta'ala ya saukar da wannan ayar, ka tsayar da sallah a gefen rana, ɗaya gefe da ɗaya gefe kenan, wa zulfan min al-layl, da kuma cikin dare, innal hasanati, lalle kyakkyawan aiki ko kyawawan ayyuka, yuzhibna sayi'at, suna tafiyar da munanan ayyuka, zalika zikra lidhakirin, wannan tunatarwa ce ga masu tunata. Qala Abul Yasar, Abul Yasar ya ce fa ataituhu, sai na zo wa manzon Allah, fa qara'aha alayya, ya karanta waɗannan ayoyi gare ni. Fa qala ashabuhu, sai sahabbansa suka ce ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, alihaza khasatan, wannan falala tana ga wannan mutum ne shi kaɗai? Qala bal linnasi amma, a'a, wannan falala tana ga mutane baki ɗaya. Babu shakka wannan hadisi haka yake, kuma babu wata fuskar tuhuma a cikin ta kamar yadda zan yi bayani. Abu na farko dai, abin da musu suka ƙalubalen da ya jefa akan wannan hadisi ya ɓata shi shine wai hadisin ya hakaitar da cewa wani sahabi ya yi laifi, shine kawai. Babu shakka wannan sahabi ya yi wannan laifi, amma kuma har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saurari wahayin Allah, Allah ta'ala ya kawo wa sahabin mafita da sauran duka al'umma. Duk wanda ya aikata laifi ƙarami daga cikin ƙananan laifuffuka, to ko shakka babu sallarsa tana goge wannan laifin da ya ɗauka tsakaninta da wata sallar. Wannan babu wani kokonto a ciki. Don haka nake so in ce mana abu na ɗaya, a musulunce, a aƙidar Ahlus sunnati wal jama'a, daman sahabbai ba masumai ba ne ba. Sahabbai suna iya yin laifi, amma dai abin da yake faruwa, su mutane ne masu karamci, masu muƙami a gun Allah, masu bin Allah. Bin Allahnsu ya sa ba sa aikata manyan laifuffuka bisa ga galabiyar lokacinsu. Ba sa aikata manyan laifuffuka, kuma ƙananan ma suna kaucewa mafiya yawa. Amma cewa a galabiyar lokacinsu ba sa aikata manyan laifuffuka kuma suna ƙauracewa mafi yawan ƙananan, wannan baya nuna kuma ba sa laifi. Sahabbai suna yin laifi kamar yadda muka ji a cikin wannan hadisi. Don haka wannan hadisi bai aibata wannan sahabi mai girman daraja ba, ba aibata shi ba, bal inna ma muƙaminsa ya faɗa, domin ya kawo manzon Allah wani laifi da ya aikata, ya kawo complain, aikin ya dame shi, Allah ya saukar da aya ta sababinsa. To muƙamin sama wannan hadisin ya bayyana.
Cewa yayi laifi kuwa, wannan kuma babu wani sabon abu a ce sahabi yayi laifi, domin ba su da isma. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, masu karanta hadisi wanda suka san duniyar ilimi yadda take sun san ba wannan Abul Yasar ya fara yin laifi a cikin sahabbai ba. Akwai ɗaiɗaiku da za a ce wane yayi kaza, wane yayi kaza. In ka karanta kissar Gamidiya, in ka karanta kissar Ma'is, in ka karanta kissar Hatib bin Abi Balta'a, duka waɗannan sahabbai ne, hadisai sun inganta akan cewa sun yi wani laifi, amma Ubangiji Ta'ala ya yi musu afuwa ta bakin ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallam. Wannan Gamidiya ita ce fa ma'aikin Allah ya ce hakika ta yi tuba, tuban da da za a raba tsakanin mutum 70 ya ishe su. Wannan a bayan ta yi laifi ne Allah Ta'ala ya faɗi wannan, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan tazkiya, wannan kalma ta yabo ta girmamawa a kanta. Haka nan Hatib, a bayan an faɗi me yayi, manzon Allah ya tuhume shi, ba kai imani ba ne ko akwai munafunci tare da kai? Yace a'a, ba ɗaya, ga dalili, ga dalili. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka ce a fille maka kawai, akwai munafunci a cikin wannan al'amarin. Manzon Allah ya ce a'a, a ƙyale shi, ai ya halarci yaƙin Badar. To wannan sahabin shi ma Abul Yasar yana daga cikin wanda ya halarci yaƙin Badar, ya halarci Bai'atul Ridwan. Dan haka cewa yayi laifi ba a zage shi ba, ba a aibata shi ba, bal wannan din yana nuna cikar mutuntaka ta sahabbai. Mutane ne, amma nagartarsu ta sa alkhairin yarin jayi sharrin. Suna da ɗaiɗaikun laifuffuka da in ka ce to tunda an ce sun yi laifi yanzu shikenan an zage su, to sai mu je Ƙur'ani kuma sai mu ji Ƙur'ani ya ce wani ya yi laifi ko bai ce ba. Don haka Ƙur'ani ya ba mu labari akan wa? Akan annabin Allah alaihi salatu wassalam, yayin da Allah ya yi masa gargaɗi akan cewa ya ci komai a gidan aljanna amma banda wannan bishiya. Sai ya je ya ci bishiyar. Sai Allah ya ba mu labari aya bayan aya na abin da ya faru, amma samare ɗin abin shine Allah ya ce wa asa Adamu rabbahu fagawa. Idan wannan hadisin ya zama hadisin ƙarya dan an ce Abul Yasar ya yi laifi, to yanzu wannan aya kuma da ta ce Adam ya yi laifi, ita kuma ita ɗin ƙarya ce ko ya za mu ce? Wannan shine tambayar. Shi fa annabi Adam annabi ne, amma Allah ya ce ya yi laifi. Shi kuma wannan sahabi ne, saboda an rawaito hadisi an ce ya yi laifi, sai kai kace kace da hadisin, kai condemning ɗinsa. To yanzu in kai mai adalci ne, sai ka zo kai condemning ɗin wannan ayan ma da ta ce da Allah ya ce Adamu ya yi saɓo, wa ya sa shi saɓan? Allah ya kuma ba mu labari ya ce fa zallahuma shaytanu anha wa akrajahuma mimma kana fihi wa qulna habitu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Wannan aya ta ce shaiɗan ne ya zamar da annabi Adam. Shaiɗan ya zamar da annabi Adam. Ƙur'ani ne wannan, ba hadisi ba. Yanzu shi ma wannan ayoyin tunda suka ce Adam ya yi laifi, su ma yanzu sun zama ƙarya kenan. Ta jama'a da usulubi daban-daban, nan wasa Adamu rabbuhu fagawa, nan fa zallahu mashaytanu, can fa waswasa lahum ash-shaytanu, fa waswasa lahum ash-shaytanu liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima. Shaydan ya jefa waswasi a wa annabi Adam. To Qur'ani ya ce annabi Adam ya yi sabo, yanzu shi ma Qur'anin sa ƙarya ne, saboda domin ka ce ƙarya ne wannan hadisi dan an ce sahabi ya yi sabo. Sannan Qur'ani ya haɗa sahabban gaba ɗaya ya ce sun yi sabo. A ina? Uhilla lakum lailatas siyamir rafsu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Alimallahu, kaji, alimallahu annakum kuntum tattanuna anfusakum.
Allah ya san cewa kuna ha'intar kanku. Wannan sauƙin da muka zo muka kawo muku yanzu, to Allah ya san a baya kun yi ha'inci. Wannan da sahabbai ake. Ita ma wannan aya ƙarya ce. Ita ma ya kamata a tuhumi wanda ya rawaito ta. Kuna wasa da hankalin mutane kawai. Ku ɗauko karatu ku karanta karatunku da ma'anar da kuka fitar ta saɓawa da ta kowa duniya. Amma tunda dai a Najeriya ake, ba mai ce muku ƙala. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan a ƙarshe abin da zan ce maka yanzu, daman ku kun san darajar sahabbai, hadda in an rawaito wani abu an ce sahabi wane yayi laifi, za ku tare masa mutuncinsa, ku ce an ci mutuncinsa. Yanzu ku kuka san mutuncinsa. Ga almajirin kanan ya zagi Abu Huraira, ya zagi Anas dan Malik. Ga aminin kanan, domin yan Shi'a aminanku ne, matafiyar ku ɗaya, tare kuke rufa da ganyen gawo. Ga irin abin da yake zaga nan, ga irin magana da take fitowa daga bakinsa nan. Ƴan uwa, ku saurare shi.